Wa an Salman radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Salman al-Farisi, annahu qala, yake cewa laqad nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace tabbas haƙiƙa Annabi ya hana mu alaihi salatu wassalam a lokacin da muke biyan buƙata, an nastaqbil al-qiblata bi gha'itin aw bawl, mu fuskanci al-qibla ɓangaren Ka'aba kenan a lokacin da muke bayan gari ko lokacin da muke hitsari, aw an nastanjiya bil yamin, ko kuma mu ce za mu yi tsalki da kamun ruwa da hannun dama, wannan ma Annabi ya hana alaihi salatu wassalam. Aw an nastanjiya, ko lokacin da za mu yi tsalki ko kamun ruwa da dutse, to kada mu yi tsalki bi aqalla min thalathati ahjar, da abinda bai kai dutse uku ba. Sannan kuma aw an nastanjiya, haka Annabi ya hana mu yi tsalki bi raji'in, da bayan garin dabbobi, kamar bayan garin shanu, bayan garin da najasa ne ko wanda ba najasa ba. Dabbar da ake ci muka ce bayan garin da tsarin ta menene? Najasa ne. Kamar dabbar da ba a ci, wadda ba a ci, kamar jaki misali, kaga bayan garin shi hitsarin shi najasa ne. To baka zuwa kayi bayan gari ko kayi hitsari ka ce ka ɗauki kashin shanu, kashin jaki, ka ce za ka yi tsarki da shi, saboda shi daman najasa ne. In kuma ba najasa ba ne, hawara yau an hana ka saboda ɓanna kuma za ka yi tattalin arziki ne za ka lalata. Saboda me? Bayan garin dabbobinmu abincin dabbobin aljannu ne. An fahimta? To kaga me, in ka sa kayi bayan gari ko hitsari ka karce ko ka yi tsalki da bayan garin shanu misali, wanda kaga shi ba najasa bane. Kun ga duk dabbar da ake ci muka ce bayan garin da hitsarin da ba najasa bane, to sai kai aiki da shi, to su kuma aljannu yanzu ka musu ɓanna, saboda dabbobin su ka lalata musu abincin su. Aw azmin, haka Annabi ya hana mu tsalki da kashi alayhi salatu wassalam, saboda kashin da ake gurgura nan ka yada, to su kuma aljannu abincin su kenan, kamar yadda Annabi alayhi salatu wassalam ya ga bayani zai zo akan wannan. Wannan hadisi yace rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi.